Jami'o'i guda uku a ƙasar Amurka waɗanda suke bayar da 100% scholarships ga waɗanda suke neman karatu a mataki na bachelor's degree da kuma master's degree da kuma PhD degree. Babu application fee a wannan application, sa'annan babu bukatan English language proficiency test. At number one muna da Loyola University Chicago. Ita wannan jami'a tana ƙasar Amurka a City of Chicago, tana bayar da karatu a mataki na undergraduate degree, master's degree da kuma PhD degree. Wannan makaranta tana offering na courses sama da guda 70 wanda mutum zai iya zaɓen ɗaya daga ciki domin karatunsa na bachelor's degree ko kuwa master's degree ko kuwa PhD degree. Sa'annan wannan jami'a tana bayar da 100% scholarship wanda ake kira da merit scholarship. Babu application fee, sannan babu requirement na English language proficiency test a application. Idan mutum yana da wannan English language proficiency test, zai iya sakawa a cikin application, idan kuma bai da ita zai iya tsallakewa, is totally optional. Daga cikin takardu da ake buƙata domin applying wannan makaranta akwai academic certificate, sannan academic transcript, sannan personal statement wanda yake da words akalla guda 500, sannan ana buƙatar mutum ya provide na academic CV. Idan baka san yadda ake rubuta academic CV ba, akwai bidiyon da muka yi game da yadda ake rubuta academic CV step by step. Zan saka link na wancan video a cikin description na wannan video. Sa'annan ana buƙatar mutum ya provide na recommendation letter. Idan mutum bai prepare na wannan recommendation letter ba, akwai form wanda suke da ita wanda za ka iya kaiwa wanda zai yi maka wannan recommendation ɗin sai ya yi filling. Link na wannan form zan saka cikin description na wannan video. Sannan abu na ƙarshe, English language proficiency test. Idan kana da ita za ka yi uploading, idan ko baka da ita za ka iya tsallake wannan, it's optional. Application steps na undergraduate scholarship a wannan jami'a ta Loyola University Chicago. Da farko, application na undergraduate a cikin wannan university is automatic idan mutum ya yi applying na admission. Ma'ana ba sai ka yi applying na wannan scholarship separate da kuma wannan admission separate ba. Idan ka yi applying na admission, za su yi considering na wannan application na scholarship. Idan sun baka wannan scholarship, za su rubuta maka jikin admission da za su turo maka. Idan kuma ba su baka wannan scholarship ba, za su rubuta maka kuɗin da za ka biya domin kai karatu a cikin wannan university. Steps da ake bi na applications: da farko mutum zai yi online application wanda wannan totally free, babu kuɗin da za ka biya. Link na application zan saka a cikin video description. Steps na biyu kuma shine mutum zai tura official transcript nasa zuwa email na wannan makaranta, wanda gashi yana highlighting na wannan email, sannan zan saka a cikin description na wannan video. Wannan shine portal na undergraduate application na admission da kuma scholarship. Idan mutum ya taho cikin wannan portal wanda zan saka link a cikin description na wannan video, mutum zai taho ƙarƙashin gurin da aka rubuta first time user, sai ya clicking gurin da aka rubuta create a new account. Bayan mutum ya danna wannan guri, zai kawo shi a wannan page inda zai samu wurin da aka rubuta register, sai ya shigar da bayanansa na email address, first name, last name da kuma birth. Bayan ya danna continue, za su sashi ya yi a verifying na email nasa. Bayan ya gama verification, zai ba shi daman ya uploading na takardunsa da kuma bayanai game da shi. Wannan shine process da mutum zai bi domin applying wannan scholarship ko kuwa application ta jami'ar Loyola University Chicago for undergraduate degree studies. Postgraduate scholarship application step a wannan jami'a ta Loyola University Chicago. Da farko mutum zai fara da identifying program da zai je karanta a wannan jami'a. Akwai portal wanda suke da ita mai suna Find Programs, inda mutum zai ga kwasa-kwasai wanda suke offering a postgraduate level. Bayan mutum ya shiga wannan portal, zai reviewing waɗannan programs ya samu wanda zai je karanta. Kowane program yana da nasa requirement na applying admission. So idan mutum ya ga yana da waɗannan requirement, abu na gaba sai ya tura application nasa. Bayan mutum ya tura, sai ya fara checking na application status. Usually it takes 4 to 6 weeks kamin su yi reviewing na wannan application wanda mutum ya tura. So bayan mutum ya samu offer na wannan program, sannan zai yi applying na scholarship ta wannan makaranta.
a level of postgraduate. So suna da opportunities kamar graduate assistantship da kuma grant, sannan merit scholarship. Da wannan offer na wannan program da aka yi selecting nasa, zai yi apply na wannan program. Wannan su ne steps da mutum zai bi domin applying scholarship na wannan makaranta a mataki na postgraduate. Wannan shine portal na Program Finder. A nan ne mutum zai duba courses wanda wannan makaranta ta Loyola University Chicago take offering a mataki na postgraduate level. Wannan kuma shine portal na application bayan mutum ya yi identifying program da yake buƙata. So a nan gurin ne mutum zai fara applying na postgraduate. Daidai gurin da aka rubuta "first time user", mutum zai clicking ƙarƙashin da aka rubuta "create account". Bayan mutum ya danna wannan guri da aka rubuta "create account", zai kawo shi a wannan page inda zai fara da cika bayanansa kamar email, first name, second name, birth date. Bayan mutum ya saka waɗannan bayanai, sai ya tura continue. Za su turo mashi verification message a cikin email, sai ya verify na email nasa. Bayan ya gama verification, zai sake login a cikin wannan portal, sai ya ɗora bayanansa da kuma takardunsa. Wannan su ne entire process na applying wannan makaranta ta Loyola University Chicago. Important deadline na wannan makaranta ta Loyola University Chicago. February 1st shine application deadline ta merit scholarships, sannan August ita ne wato deadline na free online application na spring da kuma fall semester. December 1st shine kuma deadline na application na scholarship din in general. So a taƙaice, mutum zai fara applying na wannan scholarship from March har zuwa December 1st. Waɗannan su ne iya watannin da mutum zai iya applying na wannan makaranta domin samun admission ƙarƙashin scholarship. Subscribing wannan channel domin samun study abroad opportunities and more.